Na san aikin na, yalla bai.
Bai san aikinsa ba wannan.
Wannan bai san aikinsa ba.
Ban san aikin ba zan ɗauka, yalla bai.
Fito kai kuma shiga ka ja mana mu tafi ofis.
Yalla bai, kai haƙuri yalla.
Ka fito ba wannan.
Kai haƙuri.
Ka fito, ka fito. Fito. Kai shiga. Shiga ka ja mu tafi da shi ofis.
Kai kai, me ya faru?
Ba ta
Yalla bai, na zama da abin sabuna ne, sai suka ce mun ai duka, ni kuma yalla bai na ce musu ai duka na manta a gida, yau ne aka samu aka saki. Kuma sun ce ba zai yi ba, sai suka tafi da ofis.
Kai, yadda aka yi ko a cikin ma 'yan karota ba ta garin 'yan karota ne. Don duk abin da mutum aka ce mai ya dubi girman Allah ya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura, zai iya haƙura. Kai shiga na sallame ka. Shiga ka tafi na sallame Shiga kai ka tafi na sallame ka.
Aikin ka daban, namu daban.
Yalla bai ne ya
Shiga na sallame ka. Zo nan, sit down. Zo nan. Kai ma zo nan. Ni nake magana kake cewa zan bata ma aikin ka.
Ai na ga ko ɓangaren fare.
Bata ma aiki zan. Bata ma aiki zan. Duk mutumin da aka ce Allah annabi bai haƙura ba ya zama shedan. Kuma shedan kuma ɗan lis. Dama ina jin haushin ku. Buɗe bakin. Bakin ka yafi kowa zance. Buɗe bakin.
Yalla bai ji oh.
Buɗe maya kai. Ka fi kowa surutu. Mai bakin zance. Yi gwale gwale. Ku kewaya na a gwale gwale. Step by step.
Gwale gwale.
Eh, mu je. Baka sani ba? Baka san gwale gwale ba?
Abuwa, na gane, na gane, ni na gane.
Kai ka gane?
Na gane.
Mu je.
Kana faɗa na gane.
Mu je.
To.
Mu je. Bishi.
Na za ka yi.
Amma ba ku san ina jin haushin ku ba. Ai a ce Allah annabi, duk mutumin da aka ce dan Allah dan annabi ya haƙuri, ya duba girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ba ɓata garin ma'aikaci ba ai ya haƙura ya sau ya ƙyale, tunda mu ma kulliyomin a cikin sabon Allah muke, kuma Allah ya ƙyale mu, kuma Allah yana yafe wa mutum in yayi sabo, amma an ce Allah annabi ka ƙi ka haƙura. Dan abin da malam ya hana ni ba.